Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana jimaminsa kan rasuwar babban hafsan sojin ƙasa, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, wanda ya rasu a ranar Talata bayan gajeriyar jinya. Ya rasu ne da shekaru 56 a duniya. A cikin wata sanarwa da ya fitar ta hannun daraktan yaɗa labaran hedikwatar tsaron Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, Janar Musa ya bayyana marigayi Lagbaja a matsayin jarumi mai sadaukarwa da aminci ga aiki. Ya miƙa ta'aziyarsa ga shugaban ƙasa kuma babban kwamandan rundunar tsaron Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, da iyalan marigayi Lagbaja da lokacin 'yan Najeriya kan wannan babban rashi da aka yi. A cewarsa, Lagbaja ya kasance shugaba mai jajircewa kuma haziƙin soja wanda baya gajiya wajen tabbatar da tsaro da kuma walwalar 'yan Najeriya. Janar Musa ya bayyana cewa Lagbaja ya yi jagoranci da nuna ƙwarewa a cikin ayyukan tsaro daban-daban da a faɗin ƙasar nan. Daga cikin nasarorin da ya samu akwai ayyukan Operation Forest Sanity a jihohin Kaduna da Niger, da kuma Lafiya Dole Zaman Lafiya da Haɗin Kai a Borno, da kuma ayyukan Zaki a Benue da Udoka a kudu maso gabas, tare da wasu ayyukan tsaro da yawa. Janar Musa ya kuma ƙara da cewa gudunmuwar Lagbaja a cikin waɗannan ayyukan tsaro ya nuna yadda jajircewarsa take wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaron Najeriya. Ya yi addu'ar Allah ba matarsa Mariya Lagbaja da iyalansa ƙarfin hali da kwanciyar hankali a wannan lokaci na juyayi. A cewar sa, rundunar sojin Najeriya da ƙasa baki ɗaya za su yi kewar marigayi Janar Lagbaja, musamman ma a wani lokaci da ake buƙatar mutane irinsa. Janar Musa kuma bayyana cewa tsawon watanni 16 da Lagbaja a matsayin babban hafsan sojan ƙasa ya nuna bajinta, ƙarfin zuciya da jajircewa wajen kare martabar Najeriya.